صلوا على النبي الكريم. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل ولسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, amarya mai maganar suga wanda take tare da mu a cikin wannan hall ɗin, MC Soweto, ɗan midiya Abu Khadija, iyayenmu, kakanninmu, ƙannenmu, yayinmu, ‘ya'yanmu, wanda Allah cikin ikon rahamarsa da ƙudurarsa ya kaddara saduwanmu a cikin wannan hall ɗin a yau. Cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Shawwal tana 20 ga wata, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan 4, shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, sallaman 'yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wata'ala, kasance ya ba mu aron numfashi da muka kasance tare da ku a cikin wannan hall ɗin. Kamar yadda MC ya faɗa, ba wata magana ba ce ta sauri, ba wata magana ta daɗewa ba ne, magana ce kawai ta fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wannan kuma amana ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku isar da sako ko da da aya ɗaya. Aya ɗayan kawai ake so a sani wanda ka kin manta a tunatar da ke. Domin a matsayinki na musulma akwai abubuwan da yawa da ya kamata ki sani game da rayuwa ta ibada, wanda dukanmu ya kamata mu sani, zai taimaka mana zuwa aljanna insha Allahu rabbi. Tunda dama contract muka zo, Allah subhanahu wataala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bai halicci aljanu da mutane ba face sai da mu bautata masa. Wannan shine ya kawo mu nan yau cikin iko Allah da mu zakuna. Inda ba din cewa aka yi za mu ce Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da wata sharholiyan ake yi daban. Allah subhanahu wataala yana cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah yana cewa wa man ya'mal dhalika ibtiga'a mardatillahi fa sawfa nutihi ajran aziman. Baya daga alkhairi zaman da za mu yi na wani tattaunawa, na wani faɗan abubuwan da bai dace ba, sai wanda suke umarni da yin sadaka, wanda suke umarni su sasanta tsakanin mutane, wanda suke faɗan wani magana wanda zai amfana da mutane. Allah ya ce da sannu za mu ba ku wata lada mai girma. Amarya, ina so zan yi magana da ke, ƙwararan magana. Because ni, as far as I'm concerned, da ke nake so in yi magana, kuma kina kusa da ni, kuma da ikon Allah kina jina, kina saurara ta. Idan dukkan waɗanda muka taru a hall ɗin nan ba za su ji ni ba, na yi imani da Allah kina buƙatar abin da zan gaya miki. Domin wannan abin da zan gaya miki, Allah zai tsaye da ni, da ni da ke, da yanda na gaya miki haka zai tsaye da mu ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wataala ya sa ya zame mana hujjan wucewa da ikon Allah. Allah subhanahu wataala ya baki miji ba don kin isa ba, ba don kin iya ba, ba don kin fi kowa ba. Allah cikin ikonsa ne ya zaɓe ki, zaɓen ki yayi a cikin mata da yawa. Wata yanzu tana nan tana da kuɗi, Allah bai zaɓe ta ba. Wata tana da mulki, Allah bai zaɓe ta ba. Wata yanzu mahaifinta wani ne, Allah bai zaɓe ta ba. Sai Allah ya baki opportunity da za ki samu ki tafi aljanna da ikon Allah.
An ɗaura aurenki, in aka ɗaura aurenki an ɗauki key ne, makullin aljanna, an miƙa miki. Ya rage naki yadda zaki da shi, ko ki fenta shi, ki gyara shi, kina goga shi ki ajiye, ko ki karya shi, wannan ya rage naki. Amma na yi imani da Allah kuma na san irin tarbiyyar da aka baki, da ikon Allah za ki gyara shi ayi alfahari da ke da ikon Allah. Aure, idan aka ce aure, mutane suna ɗaukan aure da niyya daban-daban, wanda wannan niyyan shi yasa muke fadawa cikin masifa da bala'i ko da yaushe. Niyya, niyya, niyya. In dai har za mu zauna mu gyara niyyar mu a ayyukanmu, to wallahi abu kaɗan ne zai kai mu aljanna. Allah subhanahu wataala shine Ubangiji mai rahama mai jin kai. Mu mata, Allah subhanahu wataala ya sanya mana hanyar zuwa aljanna ya fi kowa komi sauƙi, kuma ya sanya mana hanyar wuta ya fi komi sauƙi. Mace Allah ya sanya mata hanyar aljanna ya fi komi sauƙi, ya kuma sanya mata hanyar wuta ya fi komi sauƙi. Wannan yasa nake jan hankalin amarya, idan an ɗaura aure kin zama mata, Allah ya baki rabin addini, ya ba wa mijinki rabin addini. Duk duniya babu wata addini, babu wani ibada, babu wani ibada da ake ba wa mutum rabin addini, wallahi aure ne kadai. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa duk abin da kika yi akan aure baki faɗi ƙasa banza ba, riba za ki samu, kyakkyawan riba. Aure ba koyan shi ake yi daga garin Turawa ba, ba koyansa ake daga inda za ka faɗi ba. Komin lalacewa, kin san Musulunci ta mana riga, ta mana wando, ta mana komai. Mun san cewa a lokacin jahiliya abin da mata da problem da mata muka shiga ba irin na yanzu ba ne. Abu na farko da zaki duba shine ki kyautata niyya, ki ji tsoron Allah cikin al'amarinki. Kyautata niyyanki zai sa Allah subhanahu wataala ya baki aljanna, ya ba wa mijinki aljanna, ya ba wa 'ya'yan da zaki haifa aljanna, ya kuma ba wa iyayenki, wanda ina daga cikin wanda nake son iyayena su shiga aljanna. Wannan dalilin yasa nake biyayya aure. Wani lokacin sai ki duba mijin da kika aura ba wai ya fi ki a physique ba ne, ba wai ya fi ki jiki ba ne. Wani idan aka ce zaki iya kama shi ki riƙe shi, wallahi nan da nan zaki. Wani alfarman da Allah ya miki ma ya fi nan ɗa namijin, amma ba dan shi kike yi ba, kina duba cewa Allah ya ce arjalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wannan yasa kike girmama shi, ba wai dan komai ba. Kuma idan kika duba Allah ne ya ce ki riƙe shi a matsayin ibada, to wannan ya ishe ki, sai ki kyautata niyya, da ikon Allah niyyar ki zai zame miki alkhairi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ki sa tsoron Allah a cikin aure. Ki sa tsoron Allah a cikin aure. Beside, idan muka ce abin da yasa kawai nake cewa a sa tsoron Allah cikin aure, tunda wannan forum ce ta aure. A al'amarin ki gaba ki ɗaya idan akwai tsoron Allah a ciki, da ikon Allah, Allah zai dafa miki, ya riƙe miki, ya taimake ki a cikin abin da zaki. Yaya zaki ji tsoron Allah a cikin aure? Wajen mu'amala da mijinki, wajen mu'amala da duk wanda suka shafi mijin naki. Wannan tsoron Allah da zaki yi, ki sani shine Ubangijin da ya halicci sammai bakwai, ƙasai bakwai, Ubangijin da ya sanya ki a cikin mahaifiyarki tun kina ɗigon maniyyi, kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai. Ki sani cewa rayuwar da zaki rayuwa ne wanda zai baki aljanna. Duk abin da zaki sa sutura, tsoron Allah na ciki. Maganar da zaki, tsoron Allah na ciki. Mu'amala da mutane da komai zaki, tsoron Allah na ciki. Idan har zaki wannan, kina tuna makomanki, kina tuna zaki kwanta akan wani abu da yawa ba zaki yi su wallahi. Sai a riƙa ganin ki kamar ke wawuya ne, baki san komai ba, baki waye ba. Ba wannan ba ne wayewa. Wayewan duk duniya shine wayewa ki ji tsoron Allah. In Allah ya taimake ki da wannan na tsoron Allah, to Allah ya taimake ki ƙwarai da gaske a cikin al'amuranki, wanda zai zame miki hanyar tsira duniya da lahira. Sannan ki bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yaya Annabi yayi a aure a gidansa? Yaya mata magabata suka yi a gidansu? Menene zaki yi a cikin gidan aurenki? Ki san cewa eh, wannan ibada kike yi, ba wani ba ne ya ce ki nemo yadda ake yin auren daga wurin magabata, daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaya aka yi zaman auren? Kina bi kina koya, kina bi kina koya.
Kina ba wa kanki haƙuri, kina sanin darajar kanki da kimar kanki da martabar kanki, to wallahi za ki zauna lafiya. Kina kaucewa, kina sanin cewa shedan yana neman rundunan da zai ɗiba, yana neman yadda zai kau da mutane daga bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai taimake ki na za gidan aure. Misali, mu duba mu gani, idan muka duba yanzu, in kika duba, in ba dai kin daure ba, in ba dai kin daure ba, misali yanzu ana zafi, zafi ake karara, wallahi in ba dauriya kika yi na tsoron Allah ba, idan aka ce ki sallah, ki na filfili, ki yi rawatib misali na sallah kafin ki sallar farilla, zafi idan ya dame ki, wallahi wata ba za ta yi sallah da kyau ba, ba za ta iya nutsuwa ta yi sallah da kyau ba, saboda wurin da take babu iska, babu fanka, babu AC, kuma tana nan, kuma sallah ya zama dole za ta yi shi. Wata tana da hawan jini, wata tana da ciwon zuciya, amma idan ta tuna cewa ubangijin da ya halicce ta shi ya sa ta yi, wallahi za ta yi. Wata a ciki haka take azumin Ramadan, wata a haka take azumin nafilfili, haka take yi domin menene? Tana neman percentage ɗinta ya ƙaru a gaban Allah subhanahu wataala. Idan ba tsoron Allah ba, wallahi ba za ki sa hijabi ba. Da yawa ba za ki sa hijabi ba. Rashin sa hijabi yasa kike ganin wani lokacin mijin da ya aure ki, iyayenki sun miki tarbiyya, sun koya miki tsoron Allah, sai ki ce mijina baya so. Cikin tsoron Allah shi ya yi haƙuri. Surutun yana yi, hall ɗin nan, ni ba na son hall ɗin nan ai. Wallahi hall ɗin yana echo sosai. Ga surutu kuma. Cikin tsoron Allah da mace za ta yi a rayuwarta, akwai abubuwan da ya kamata ta duba. Shi yasa ake neman miji mai ilimi, a nemo mata mai ilimi, saboda taimakawa da 'ya'yan da za a haifa. A cikin miji mai ilimi, miji mai ilimi shine wanda zai ji tsoron Allah, ya san inda Allah ya ce inna sama wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake rayawa, dukkan su abin tambaya ne a gaban Allah subhanahu wataala. Wannan yasa dalilin da za a gani cewa miji da mata ba za su iya komawa in za su yi mu'amalan aure su kalli abu ba, don sun san Allah ya ce da ji da gani da abin da zuciya yake rayawa dukkan su abin tambaya ne a wurin Allah. Ba za su koma su je su kalla blue film, wallahi ko su biyu ne a ɗaki, sun san Allah yana ganin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi menene kyautatawa, yace kyautatawa shine ta'budullaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bautata wa Allah kamar kana ganin shi. Idan kai baka ganin Allah, Allah yana kallon ka. Wannan ya kamata mutum ya sani, ya sani cewa in dai mu'amalan aure da za a yi babu tsoron Allah shi, because zai affect ɗin yaran da za a haifa. Dole mutum ya kiyaye. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan ka game da mata masu haila, ka ce musu haila kazanta ne, su nisance mata lokacin da suke haila. Ba soyayya ba ne ki haɗa Allah da mijinki, ki zo ki ce mijina zai je yi zina, ya ce yi mu'amala, yayi mu'amalan aure da ni, idan har ban yi ba zai je yi zina, dama mazinaci ne. Dole sai kin kiyaye. Mijinki ba shi da hurumi ya ce kar ki sa hijabi, ba shi da wannan hurumin, ba huruminsa ba ne, hurumin Allah ne. A matsayinki na musulma dole ki gane wanne ne hurumin Allah, wanne ne hurumin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanne ne hurumin mijinki, wanne ne hurumin neighbors, wanne ne hurumin ƙawayenki. Wayannan dole sai kin san su. Wannan zai sa ki tsoron Allah, ki zauna lafiya. Amma matuƙar ba kya tantance wannan, kina ɗaukan ilimin zamani kina tusa shi a cikin addini, kina shigan hurumin da bai shafe ki ba, to ke za ki kuka da kanki. Shi yasa na faɗa na ce aljannan mata sauƙi ne da shi. Mace tana daga cikin wanda in ta yi addu'a yanzu yanzu, wallahi Allah yana karɓa. Ita mace ko ƙanƙaniwan yarinya ne, in ka zalunce ta, dama mun sani tsakanin wanda aka zalunta da Allah subhanahu wataala, addu'ar su babu shamaki. In muka kasance masu haƙuri, to tabbas za mu samu riba. Wannan yasa duk abin da zaki ki nema ilimin sanin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a gidanki kafin ki fara shi. Rashin sanin ilimin yasa muke afkawa cikin masifa. A'a, waye matsayin miji? In dai kin yi aure kina zaune a ƙarƙashin miji, to kar ki ɗauka girman kai ne ya kawo ki, a'a, ibada ne ya kawo ki. Wannan zai taimake ki ta hanyoyi daban-daban. Kina tuna ni'ima irin na musulunci da Allah ya mana. Wallahi da Allah ya ga dama da ya yi mu ƙwaro, da Allah ya ga dama da ya yi mu tsuntsu, da Allah ya ga dama da ya yi mu ba musulmai ba. Wannan Allah ne ya ga dama, ba dan mun ce Allah ya mana ba. Yaya za mu yi? Ba abin da za mu yi sai mu gode masa.
La in shakartum la azidannakum, Allah ya ce haka. Allah ya ce idan kuka gode wa Allah, Allah zai ƙara muku. To ya ake gode wa Allah shine matsalar. Ta yaya za mu yi mu gode wa Allah? Godiya wa Allah ana yin shi da harshe, alhamdulillah. Godiya wa Allah ana yin shi a zuciya, ki cikin kaskantar da kanki, kin san cewa Allah ya isa. Godiya wa Allah ana yin shi da gabbai. In Allah ya ce ki yi, ki, in Allah ya ce ki bari, wannan shine gode wa Allah. Matakai uku kenan na gode wa Allah. Sai ki kaskanta da kanki, gode wa Allah. Duk yadda wannan dauriyar da zaki shine zaki ga nan da nan in kin yi addu'a, Allah da ikonsa sai ya karɓa. Wayansu mutane sai ki ga Allah ya barantar da su, sai ki gansu kina ganin su kaman waliyai, ba dan komi ba ne, saboda suna bautata wa Allah kuma suna bin Allah a ɓoye. Wannan shine. Kuma wallahi ba boka duk duniya da ya isa miki wannan. Kusancinki da Allah ya fi kaman daga nan wannan wuya, igiyar wuya naki zuwa yadda yake a cikin, wallahi kusancin da Ubangiji. Idan kika yarda da Allah, Allah ya isar miki. Mata da yawa da have been successful a gidan aure saboda sun yarda da cewa jarrabawa ce gidan aure. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa lanabluukum bisharri wal khairi, ya ce fitna, wa ilaina turja'un, inji Allah. Ya ce dukkan za a jarabce mu da ɗanɗanon mutuwa, sa'annan za a jarabce mu da sharri da alkhairi, ya ce duka fitina ne. Sa'annan Allah ya ce gare mu za ku dawo. Wannan kulle yau idan muna duba mata, sai ki gane cewa ba karɓan yancin da ake fighting a social media shine a gaban mu ba. Ki sani cewa Allah ya miki gatan da duk duniya babu wanda ya sai miki. Musulunci ta miki gatan da duk duniya babu wanda ya sai miki. Kuma komai ki ko mun so, wata rana mu gawa ne. Abin da ya biyo baya, amarya, za ki koyi sanin mijinki da danginki. Yanzu baki san shi ba. Amarya, ina miki albishir, wallahi baki san mijinki ba. Sanin da kika san miji a lokacin babu hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ciyarwa bai zame masa dole ba, shayarwa bai zame masa dole ba, ke ma lokacin abubuwa da yawa ba su zame miki dole ba. Soyayya aka yi, an yi foundation ne na auren, amma ba a fara zama auren ba. Kafin aure, aure sunna ce, sunna ce na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka ɗaura auren kuma, abin da yake cikin auren ya zama farilla. Saboda haka ki daure, ki cije, ki koyi zama da mijinki, ki san waye mijinki, ki daina copying from others. Ki san waye mijinki. Mijinkin nan shine aljannanki, shine wutanki. Ki koya fushi, ki san ya yake fushi, ya yake jin farin ciki, ki san me yake burge shi. Duka wannan sai kin sani. Mijina da mijinki ba iri ɗaya ba ne. Mijin mamanki, babanki kenan, wallahi ba iri ɗaya ba ne da naki mijin, ba iri ɗaya ba ne. In kika ce za ki ɗauko koyarwan gidanku, saboda babanki yana da haƙuri, babanki watakila baya magana, ke kuma mijinki mai magana ne, babanki baya fushi da wuri, ki ce za ki ɗauki na gidanku ki kai, to kin faɗi jarabawa. Mamanki took her time ta gane waye mahaifinki, don haka ke ma dole ki zaure, ki yi haƙuri, ki cije, ki gane mahaifinki, ki gane mijinki. Kin gane wannan? Sa'an nan abin da ya biyo baya, dangin mijin ma sai kin san su waye. A cikin dangin miji, mu ne dukkan mun nan hall ɗin nan dangin miji ne. Juwairiya dangin miji ne, saboda ina da asali, kuma na san aure ne ya haife ni, kuma dole a aure a kawo mana, ni ma kuma dole mu bayar. Saboda haka ba mutum guda ɗaya da take hall ɗin da ba dangin miji ba, amma dole mu san su waye dangin mijin. Dangin miji yana da cikin matsalar da muke samu. Misali, iyayen maza ba sa ɗaukan 'ya'yan da aka kawo musu a matsayinsu na mata, kuma mu ne a arewa muke wannan. Yanzu misali, jiya an mun wani tambaya, na yi wani lecture wasu amare, an mun wani tambaya: "Malama, muna tambaya dan Allah, cikin tambayan da muke so mu miki shine, tambayar da muke so mu miki shine, menene yasa ba a yadda uwar miji ta yi miki wanka, sai a ce a'a, ba za ta ga tsarecinki ba?" Muna gane wannan tambayan? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A jama'a, don Allah, ɗazu mun yi roƙo, kuma na ci gaba kun ji roƙon ɗazu. To abin da ba ku sani ba shi ne, ita malama fa tana da ƙa'idojinta, kuma ba za ta sake ƙa'idojinta ta bi namu ba.
Ya ina da surutu, to shi ya fi mata sauƙi ta wuce ta tafi. Saboda haka da Allah ku ba da haɗin kai, kada ku a garin yin saurara kuma ku hana wasu kuma su amfana. Da Allah ku taimaka ku ba mu haɗin kai, dan Allah, ba dan mun isa ba. Dan Allah, dan Allah, Allah ya kyauta.
Wannan yana da cikin abin da yake taɓa mu yanzu. Wata wallahi har ta koma ga Allah ta mutu, har ta koma ga Allah a binne ta, akwai abu guda ɗaya da zan fata ba za ta ƙara jin shi ba har abada, ba za ta ƙara jin shi ba har abada. Amma ba za mu iya saurara ba, baƙi ne suke shigowa ne, masu shigowa ne ake ta surutu. Kamar yadda nake bayani, yadda ni Juwairiya ba 10 nake bisa 10 ba, haka dukkan mu nan ba mu cika 10 ba. Iya mu'amala a auratayya ko iya mu'amala a zamantakewa tsakanin mazajen aure da matayen aure, da yayun maza da ƙannan maza, da danginki da danginsa, iya mu'amala ne yake zama da aure lafiya. Idan na yarda cewa ni ajiza ne, tara ne, ba cika 10 ba, zan muku laifi, za ku yafe min, za ku min laifi, zan yafe muku. Idan kuna da alkhairi, kuka min alkhairi, na ga alkhairin ku, na ga alkhairin ku, ban ga sharrin ku ba, to tabbas zan zauna da ku lafiya. Amma idan na tabbatar da rayuwa na cewa duk lokacin da kuka min alkhairi ba na tuna alkhairin ku, sharrin ku nake tunawa, to mutum bai iya mu'amala ba. Dole mutum ya koyi iya mu'amala a cikin wannan yanayi. Muna gane wannan? Ku yi haƙuri, gaskiya kamar yadda ya faɗa, dole zan ajiye microphone ɗin because abinci ake ci, surutu yake, kuma bana iya walima haka. Allah, gaskiya bana iyawa. Yana daga cikin abin da na ce ni bana son hall. Kun ji dai, kuna ji dai, ba zai yiwu ba gaskiya. Abu Khadija, ba zai yiwu ba. Ina magana ne akan dangi ko dangin miji. Idan aka ce dangin miji, da ni da ku, kamar yadda na fara faɗa da farko, dukan mu dangin miji ne, dole mu yi haƙuri da juna. Yaya za ki tuna alkhairin dangin miji? Sun haifa kin aura, sun baki makullin aljanna daga gidansu, komin bakin halinsu dole ki daure. Idan iyayenki ne da danginki masu bakin halinsu, babu yadda za ki canza su, dole ki haƙuri ki zauna da su. Idan muna zama da juna da uzuri, za mu zauna lafiya da kowa. Tunda ni ban isa ban cika 10 ba, kuma ba ku cika 10 ba, ba mijin da yake 10, ba matar da take 10. In dai muna kallon wannan, to da ikon Allah za mu zauna lafiya. Mun gane wannan? Da ikon Allah za mu zauna lafiya. Abin da ya biyo baya shine sanin manufar auren. Sanin manufar auren, ana sanin manufar aure ne ma both side, ma both side. Kai a matsayinka na ɗa namiji da Allah ya ɗauki ragamar amananta ya baka, me hakkinka? Wannan matan, me hakkinka a wurinta? Me hakkinta a wurinka? Wannan abin da ya kamata mu duba. Za ka ciyar da ita daga halal, za ka shayar da ita daga halal, za ka mata sutura na halal, za ka nema mata ilimin addini. Ko da an nema mata ilimi a gidansu, ba za ka batta ba, dole ka ɗora ta akan ilimi, ko ka karantar da ita, ko ka ta je makaranta neman ilimi, ko a nemo masu karantarwa su karantar da ita. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ɗalibul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimati, neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi namiji da mace. Bai gaya mana cewa namiji kaɗai ko mace ba. Yana daga cikin hakkin aure a nema wa mata ilimin addini, saboda ita tana daga cikin wanda za su karanta da 'ya'yanka. Ba a so mata jahila, mata da bata san me take yi ba. Cikin abin da ya kamata kuma a sani, mace a gidan aure dole ta sani shi ne wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wannan wa ashiruhunna bil ma'ruf, both side, maza da mata duka. A'a, zaki kyautata masa. Waye babba a gida? Kowane gida dole akwai babba, kowane gida dole akwai babba. Daga gidan mahaifinki shine shugaban gida, kin dawo gidan aure shine babba. Ya kama mutuncin kansa, ki kama mutuncin kanki. Yaya? Dole sai kin san hakkin aure, ya san hakkin aure. Idan duka both side ba a san dangin hakkin aure ba, shine za a zo kullum kana mita, kana ƙananan magana, ka manta cewa kai ɗan adam ne, ita ma 'yar adam ne. Menene amananta a wurin? Dole ka sani.
Duk duniya ba ta da inda za ta je ta kwanta da hankalinta sai a jikinka. Kai namiji yana da ikon auren mata huɗu, Allah ne ya baci. Fankihu ma taba lakum minan nisa, Allah ya ce masna wa sulasa wa ruba. Ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum, zalika adna alla ta'ulu, in ji Allah. Yana cewa maza ku auren mataye wanda suka fi muku soyuwa a rai. Amma auren fa ba wai kawai fara shi ake ayi auren ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashar shabab laman istada minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Sai ya zo ga wannan ayan, wanda zai yi auren sai wanda yake da ikon wurin zama, ciyarwa, shayarwa, sitiratarwa, da ba za a takura ba a his level, sai ya aure biyu. In biyu din kuma ya tabbatar da biyu din ya zama masa farilla, ya san kanshi wane ne shi. Biyu, uku, huɗu, in ya ji tsoron tsaye da adalci, auren mace guda ɗaya. Wannan kenan. Ba auren za ka yi ba idan za ka aure don ka wulaƙanta ta ba. Inda ake aure don a wulaƙanta wani, ba a yin wannan. Idan za ka yi aure, ita kuma ba inda za ta je duk duniya ba ta san wani miji ba sai kai. Da kai kaɗan nan take neman aljanna, take neman nutsuwa. Dole sai an yi considering wannan. Idan yau mun zauna muna duba wayannan abubuwan, auren rakin mu ba zai riga mutuwa ba. Za mu san cewa aure ibada ne, kuma shi muke bi saboda mu samu aljanna. Kowa kuma zai tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. Idan ana tuna wannan, da ikon Allah kowa zai zauna lafiya a gidan auratayya. Idan muka ce yau za ka je a matsayinka na ɗa namiji, kai an baka iko ka samu biyu, uku, huɗu, ita ba inda za ta je, ka dawo bayan isha'i, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan isha'i a dawo gida, a natsa a gida. Kai baka dawo ba, ka dawo ƙarfe 10 dare, 11 dare, 12 dare. Wani namijin ba zai dawo gida ba sai ƙarfe 1 dare. Idan ya dawo ƙarfe 1 dare kuma, batta da yanci, batta da iko, batta da time. Idan ya ta yi magana ya ce rayuwarsa ne, wannan matsala ce, domin ita ma tana da hakki a wannan ɗin, tana da hakki a wannan gidan a hakan ita ma, domin duk duniya ba inda za ta je ta displaying aurenta sai a wannan wurin. Wannan shine abin da ya sa mu gane idan za a yi auren, idan namiji ya san matsayinsa, macen ta san matsayinta, za ta masa ladabi da biyayya, za ta masa kwalliya, za ta tsare amanan kanta, amanan dukiyarsa da amanan danginta da 'ya'yansa da aka bata. Misali, muna ganewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan mu nan makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Idan har za ta tsaya ta duba wannan, ta san cewa maganan da take yi da wanda za ta siya a kaya a kasuwa ba maganan da za ta yi wa mijinta ba. In za ta zo ta sani cewa kwalliyar da za ta fita da shi a waje ba kwalliyar mijinta ba ne, wannan wani ibada ne na daban wanda za ta masa, shi ma kuma ya sani yana appreciating. Majority abin da yake faruwa yanzu a society shine mata suna complain. Complain din shine maza ba su appreciating. Bai san a kawo mishi abinci ya ce Allah miki albarka ba, bai san ta yi kitso ya ce kai, kitson ki yayi kyau, Allah Ubangiji ya ƙara miki daraja, ya ƙara miki gashi mai lafiya, kitson nan yayi kyau. Maza ba su iya wannan ba. Zai ɗauko misali ya kama hanya ya dawo, za ta yi godiya yana fisga. Misali, ire-iren wayannan abubuwan. Wata rana Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya samu matsala da matarsa a cikin gida. Ya samu matsala da matarsa a cikin gida. Wani ya zo ya kawo ƙara, yana zuwa sai ya ji Sayyidina Umar suna ta kai komo da matarsa, ana ta magana, ana ta magana da matar. Shikenan sai ya juya ya tafi. Da ya juya ya tafi, sai Sayyidina Umar ya fito ya ce masa, "Malam, ina wanda ya zo nema na?" Aka ce gashi ya tafi. "Ka zo nema na kuma ya ka tafi?" Sai ya ce, "Abin da na zo da shi shine na ji kai ma kana fama da shi a gidanka." Sai ya ce, "Eh, dole in yi haƙuri da ita, saboda ko ba komi ta raba ni da zina, ko ba komai tana dafa min abinci, tana kula da 'ya'yana, tana kula da gidana, tana kula da dangina." Sai ya faɗa qualities ɗinta wanda dole shi ma ya yi haƙuri da ita. Wannan shine, in za mu kasance masu haƙuri a rayuwa, to za mu zauna da kowa lafiya. Sai ki ga auren ana koyi da gidan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana alfahari da wannan auren. Sannan mutunta baƙi da dangi. Cikin abin da muke yi, idan mace tana fushi da miji, in mace ta yi faɗa da mijinta, sai ki ga ta ɗauko fushin ta sa wa duk wani bako da zai zo, duk wani danginsa da zai zo, sai an gane ba su da lafiya a gidan. Wani lokacin za a samu, in an samu matsala, shi miji bai san sirri da zai mata a gaban kowaye, zai zage ta, zai zage ta, ya zage iyayenta, bai tuna cewa iyayenta ne suka ɗauke ta suka bashi ba. Ita ma kuma ta mayar masa da magana ba daidai ba. Duk unguwa idan suna faɗa, makota kowa ya san suna faɗa.
Basu da kima, basu da daraja. Aure sirri ne. Duk da matsala da muke samu a gidajen auratayya, ba a san a gidan aurenka ka fitar da sirri. Shi yasa akwai iyaka tsakanin iyaye da 'ya'yansu idan an yi aure. Ba komai ake fita a faɗa ba, saboda aure sirri ne. Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lakunna. Matan sutura ne wa mazan, mazan ma sutura ne wa matan. Saboda haka dole a zamanto ana rufa wa juna asiri, ba wai kawai a fito, musamman na waya. Yanzu an samu social media. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu nema tsari da addu'a da bakin mutum da kuma idanu. Amma yanzu saboda tsabaragen ba mu san faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, muna bin biye-biye na social media, duk asirin ma social media. Bloggers ba su daga cikin wanda za su tsaya a aurenki, ba sa nan. Gwara mu sani waye ne suke da hakki a aurenki. Waliyai da wakilai su suke da hakki a aurenki. In an samu matsala a auratayya, wurinsu ake komawa a solving problem. Ba ki ɗebo problem ɗinki ki kawo social media a bawa wasu bloggers da baki san tarbiyyarsu ba, baki san ya suke ba. Bai zama sirri ba gaskiya. Kina da dangi, akwai malamai, yadda za a zauna a warware miki akan Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan shine. Sannan abin da ya biyo shine mace da miji su iya magana. Iya magana, iya magana, akwai sirri a cikin magana. Akwai sirri a cikin magana. Muna ganewa? Maganan nan akwai sirri. Idan har kika iya bada haƙuri a rayuwarki, an kin yi laifi, ke ce ko ba ke bace, ke ce karama, ki koyi bada haƙuri. Idan kika iya bada haƙuri, kika mai da kanki ƙasa, to daga nan za ki iya solving ɗin problem ɗin gidanki. Wata baiwar Allah a magabata za a aurar da 'yarta. Farkon abin da ta gaya wa 'yar shine, ki sa mijinki, ke ki zama bawa wa mijinki. Sorry, ki zama baiwa wa mijinki. Ki zama baiwa wa mijinki. In kika zama baiwa wa mijinki, zai zame miki bawa. In kika zama baiwa wa mijinki, to zai zame miki bawa. Me ake nufi? Haƙuri, juriya, iya magana, abubuwa da dama dole sai kin koya kin iya. Idan kika ce wata rana ya ɗebo zafin kai, shi yasa Turawa suke cewa we have a home, at the same time we have a house. Some couples have a house while some have a home. Wasu gida suke da shi, kangon gida, wasu kuma wurin nutsuwa suke da shi a gidansu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce litaskunu ilayha. Ita mace nutsuwa ake samu a jikinta. Matukar ka aure macen da baka samu nutsuwa da ita ba, to baka yi aure ba. Yaya ake samun nutsuwa a wurin mace? Sai ka ɗebo hanyar nutsuwan, sai a samu nutsuwa. Misali, abinda Allah ya ɗora wa namiji na inda Allah ya ɗora mishi ciyarwa, shayarwa, suturantarwa, neman ilimi, nutsuwa, mu'amala and what have you. Idan ya tara wannan, ita kuma tana ganin shi a wanda aka ba ta shi amana, za ki ga tana mutunta shi, tana mutunta shi. Sa'an nan mijin da yake so matarsa ta shiga aljanna, ko da yaushe idan ya dawo zai dinga tambayanta ne, kin yi ibada, kin yi sallah, kin yi kaza? Baya gajiya, baya gajiya. Annabi aka gaya wa, wa'amur ahlaka bis salat wastabir alaiha, ija Allah. Wa'amur ahlaka bis salat ce wastabir alaiha, ka umarci iyalan gidanka da sallah kuma kai haƙuri akan haka. Ba cewa yau ta yi, gobe tana bacci, ni na gaji tunda ba ta ji, na gaji. Ba haka aka ɗora maka ba. An ɗora maka ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a auren maza masu wayannan qualities ɗin guda biyu, mai addini da mai ɗabi'a. Mai addini da mai ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Wannan yana nuna mana cewa idan aka zo aka samu matarka ba ta sallah, definitely kana da matsala. So ya zama hakki ne wa miji ya sa ta a gaba, ya sa 'ya'yan da ta haifa a gaba, don ya tsiratar da danginsa da iyalansa daga jahannama. Sannan abu na biyu shine mace ta zamanto ta iya girki. Namiji abu biyu ake kama shi a rayuwa. Duk wanda ya san wannan to ya huta. Gaskiya Suweto, ka zo kawai ayi addu'a, gaskiya ka tashi. Allah, surutun ya yawa, surutun ya yawa, ba a jin komai. Cikin abin da ake iya kama mazajenmu a office, a wurin sana'a, a flight, a ko'ina inda ake kama mazajenmu shine abinci.
Wallahi ko mun ki ko mun so, ciki ɗaya daga cikin yadda namiji yake iya kauce hanya shine abinci. Idan mijinki zai iya samun nutsuwa a girkinki a gida, to kin ci jarabawa mai girma. Wallahi kin ci jarabawa mai girma. Shi yasa it is important mace ta iya girki. Yana daga cikin abin da nake ganin laifin wasu mata, musamman na zamanin nan, musamman 'yan boko. Sai ki ji wai tambaya ake, wani irin wulakantaccen tambaya, wai cewa ake yi, ina ne aka faɗa aka ce mace wai ta dafa wa miji abinci? Ya mace tana faɗa haka, kin san ɗungurman jahila ce wallahi. Duk macen da za ta yi wannan tambayan, ta buɗe baki ta ce a ina ne aka ce wai mace ta dafa wa miji abinci, kin san jahila ce ƙarara, saboda ba Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarta. In ba jahila bane, mu koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu koma gidan yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda. Ita ce shugaban matan aljanna, shugaban matan aljanna, Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda. Don aikin gidan aure, babu inji, babu wuta, babu titi, babu komai, babu tailors, da hannunsu suke ɗinki, su yi niƙa da hannu, su yi daka da hannu. Hannunta, 'yar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, hannunta sai da ya kanta, hannunta sai da ya ciwo ya yi kanta. Mijinta Sayyidina Ali ya ji tausayinta, ya ce mata ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun dawo daga yaƙi, a ba ta baiwa wanda za ta riƙa taya ta aiki. Ta tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ta koma, yana zuwa, zai zo. Ya zo ya same su, ya raba tsakaninsu da Sayyidina Ali da ita, ya zauna a tsakiya, ya ce, ashe barin gaya miki abin da ya fi 'yar aiki a gidanki ba? Sai ya ce mata, ki dinga cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya fi a baki 'yar aiki. To idan za a ce wa 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, ke kuma kin ci abinci ba za ki dafa ba, to yaya kenan? Yaya kenan? So ya kamata, problem ɗin mu a arewa shine ba mu da counseling classes ko counseling schools da ya kamata a yi wa ma'aurata kafin su yi aure. Muna auren ne a jahilci, muna auren ne a ka ba mu san darajar mazan ba, ba mu san darajar iyayen mazan ba, ba mu san darajar namu iyayen ba, ba mu san me muke nema a auren ba. Amma yaushe mace za ki fito kina tambaya wai ina ne aka ce wai a dafa wa namiji abinci? A wallahi in kika yi haka baki ma san inda kika dosa ba. Wannan kenan. Sa'annan akwai kuma ki zamanto mai tausayi, mai tausayi. Shi ma miji ya zama mai tausayi. Ana tausayin juna ne a aure. Shi yasa aka ce a nemo masu addini. Addinin ne zai sa a ji tausayin juna. Sannan a zamanto masu juriya, masu haƙuri. Fushi yana daga cikin sila na sanya mutane a cikin masifa da bala'i. Fushi yana da cikin abin da shaidan yake amfani da shi ya destroying aurarraki da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa laisa shadidu bisur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda ghadab. Ba jarumta bane ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Ko mace ko namiji, that applies to all. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana cewa ku yi rige-rige, ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara. Wannan gafaran da ake bai, ko zuwa ga wata aljanna. Wannan aljannan ko wannan gafaran ta yi kamar sararin sammai da ƙasai, amma suwa ake ba? Sai Allah ya ce na farko ana bawa masu takawa, wanda suke tsoron Allah, masu takawa ake ba. Abu na biyu, ana ba masu ciyarwa cikin tsanani da sauƙi. Abu na uku, ana ba wa masu haɗe fushi, masu yafiya kuma ana ba su. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Ba daidai ba ne. Ni Juwairiya ina son Allah ya yafe mu, kuma dukkan mu nan muna son Allah ya yafe mana. In kuwa muna son Allah ya yafe mana, sai mun zama masu yafiya. Ba duk abin da zaki riƙe a zuciyanki, ƙarshe zai zama miki ciwo ne, zai zama miki masifa. Haka shi ma Kuma shaidan yana amfani ne da wannan lokutan ya bi jinin mutane ya destroy din, saboda yana da gaba da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna gane wannan? Saboda haka fushi yana daga cikin abin da yake sa a yi saki. Allah subhanahu wataala ya gaya mana, idan an samu matsala tsakanin miji da mata, farko abin da ake yi shine menene? A yi mata nasiha, a ja mata Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ta ƙi ji, ka ƙaurace mata. Ƙauracewan kuma, idan kana da addini, ka san me kake yi. Ba cewa aka yi kamar ɗakin ba fa. A'a. Idan ka bar ɗakin, ai ba zafi, ba za ta ji zafi ba. Kana gadon ka juya baya, kana gadon ka juya baya fi ciwo. Haka Allah ya ce, a gadon ka juya baya. Na uku, sai a dake ta. Wannan ya gaya mana mata iri-iri ne. Dalilin da aka kawo waɗannan abubuwa guda uku shine mata daban-daban muke. Wata mata in ka ce mata Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda. Yanzu a nan hall ɗin misali, tuntuni MC yake cewa, "Don Allah ku shiru, don Allah ku shiru." Akwai wanda wallahi sun san Allah sun yi shiru, amma akwai wanda idan za ki kwana kina ce mata don Allah, wallahi bata san Allah ba, ba za ta yi shiru ba. Duk yadda kika yi da ita kika ce mata don, wallahi bata san Allah ba, ba za ta yi shiru ba. Amma wata kina cewa don Allah, wata ba za ki ma ce mata don Allah ba, saboda ta san ana ce Allah ya ce, fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, za ta kama bakinta ta yi shiru. Amma wata ba abin da ya kawo ta ba kenan. A'a, ta zo ne ta nuna kwalliya, ta zo ne ta yi iya yi, ta zo ne kawai ta ɓata wuri ta tafi. To haka ko mata a aure haka suke. Wata mata idan an ƙaurace mata a gado ya fi mata ciwo, tuntuni za ta dawo taitayinta, za ta shiga taitayinta ta dawo. Wata mata ko duk wannan ba zai ja hankalinta ta dawo daidai ba, sai ta ji bulala a jiki wallahi. Akwai matar da duk yadda za ka yi, duk ɓacin ranka, ba za ka taɓa taɓa ta wallahi, saboda baka magana tana mayarwa. Tana da wannan menene, tana da, she's humble, tana da mutunci, tana da kima, tana da daraja. Babu yadda za a yi kana magana tana mayarwa, ba za ta mayar ba. Muna ganewa? So wa'annan abu ba wai kawai rana ɗaya mace ta yi laifi ba, haka ayan Allah ya zo ba. Idan mace kawai ta maka laifi kawai sai kenan sai ka tashi kawai ka bar ɗaki ka tattara kayanka, ba haka aka ce ba. Allah raba shi ya gida uku. In ta maka laifi, laifi ya kai, ja ta tukunna ka mata nasiha. Shi yasa ake neman mai addini. Idan kin aure miji mara addini, bai san wannan ba, wani kawai kina masa laifi ma zai danna sigari ko ya danna wiwi ne, bai san wannan ba. Ya kamata mu gane wannan. Sannan mun yi maganar godiya, both side, maza da mata duk su zama so masu godiya. Sannan sanin su waye abokananka a matsayinka na ɗa namiji, su waye abokananka, ke ma su waye ƙawayenki. Wannan dole sai an tantance su waye abokananka, su waye ƙawayenki, dole sai an tantance. Kuma yana daga hurumin ɗa namiji, shine wanda yake yawan fita waje, ya ji tsoron Allah, ya tantance miki ƙawaye na gari, wanda za su baki shawarwari na gari, wanda za su tsare mutuncin matarka da kimar matarka da darajar matarka. Kai ma kuma haka, ba za ka bi abokanai da za su zubar mata da mutunci da kima da daraja ba, domin amanan Allah aka ɗauka aka baka. Abokanai da ƙawaye suna daga cikin wanda za su sa mutum ya shiga aljanna wallahi. So shi yasa ake so a nemi abokanai na gari da ƙawaye na gari, domin suna daga cikin wanda za su yi ceto ranar gobe kiyama. Allah zai ba su ceto. Kina zuwa masallaci, kana zuwa masallaci da abokinka, kuna aikin alkhairi, watakila saboda wani dalili ba a gan shi ba, ka shiga aljanna. Na bai gan shi ba ya shiga aljanna, amma bai ga abokin ba, ko ta shiga bata ga kawar ba. Muna ganewa? Wannan kawar za ta iya roƙon Allah subhanahu wataala a kawo ƙawarta. Muna gane wannan? Sannan akwai tsafta. In aka ce tsafta, kar ki ɗauka wai tsafta ana maganar tsaftan waje. In an ambaci tsafta a gidan aure, ana maganar tsafta tun daga tsaftan imani. Tsaftan imani, idan kina da tsaftan imani, ba za ki iya ɗaukan wuka ki kashe mijinki ba wallahi. In kina da tsaftan imani, ba za ki iya ɗaukan magani ki cire gashin hammata, ki ɗauki haila ki yi magani ki sawa mijinki ba. Wallahi in kina da tsaftan imani, ba za ki iya wannan ba. Idan kina da tsaftan imani, ba za ki iya zina da aurenki ba.
In kina da tsaftan imani, ba za ki iya yin abin da za a yi tur da ke ba. Haka shi ma namijin. Tsafta da ake cewa tsafta, ba wai kawai ki wanka ki sa sutura ki fita ba ne, a'a, ba fa shine tsafta ba. Tsafta ana fara tsafta daga imani ne, tsaftan da zai kai ki aljanna, tsafta irin na musulunci, tsafta irin na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsafta irin na magabata. Wannan tsaftan shi yake taimake ki samu ki tsira daga duniya har kiyama. Amma idan tsaftan ki zai zo an gan ki fes fes a waje, ga sutura, ga taku, ga mota, ga komi, amma babu tsoron Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, matsala ce. So dole mu gyara wannan. Mun samu minti 30. Mun gane wannan? Sa'annan ki zamanto mai tsaftan wuri. Mijinki ƙarfe nawa yake cin abinci, ƙarfe nawa zai je aiki? Kulli yaumin mu mata mun ce muna da kishi. A takbir, a takbir. Wayanda suke son su ji wannan faɗakarwar, ina roƙon ku don Allah ku yafe mun. Da wanda suke so su ji da ku nake, ku yi haƙuri ku yafe mun. Ba za mu iya ci gaba ba saboda surutun ya yi yawa. Hall ɗin nan yana da echo. Na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, abin ya gagara. Gaskiyan al'amari, wayanda suke ji, don Allah ku yi haƙuri. Ina neman alfarma, ku yi haƙuri ku yafe ni. Amma dai gaskiyan al'amari dole a mu tsaya. Kun ga abin da yake faruwa a baya, ku ga baya ya yi wani iri yayi. Sallu ala nabiyil karim. Sallu ala nabiyil karim. Za mu yi salati wa fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko shi salatin ma ba dama. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. Surutun ya yawa wallahi, ni ba zan iya ba. Yi haƙuri wallahi, surutun ya yawa, ya yi wani iri.
التكبير، التكبير. To, masha Allah. Na tabbata malama ba.